Thunder Blowers Online TV.
So me ya bambanta hukuncin kotun Ebonyi da na babbar kotun tarayya da ke Gusau wanda Justice Aminu Baffa ya ba da a shari'ar PDP na mai daraja Bello Matawalle?
A da Bello Matawalle.
Da Bello Matawalle.
To, abin da ke faruwa yanzu, ita dai hukuncin Kin ga ita abin da nake so tun daga farko ki gane shine kotun Ebonyi da kotun Zamfara, Federal High Court Abuja, don ita ta yi hukuncin na ainihin ita gwamnatin Ebonyi, da ita kuma kotun Gusau, that is wadda ta yi shari'ar hukuncin gwamna Matawalle, duk dukansu muna ce musu court of coordinate jurisdictions.
Bambanci wayan ga shari'un biyu. Wato masu kotu ne masu matsayi iri ɗaya.
Masu matsayi iri ɗaya. Wagga Federal High Court ce tana sitting inta Abuja, wagga tana sitting Gusau.
Mazauni ɗaya.
Ita wannan ba ta cewa ta anshi umarni ga kotun Abuja ko don ga a ce tana Gusau bari ta ce mata ai dole ta bi hukuncin na Abuja komi. To shi hukuncin na Abuja, bari mu fara da shi. Shi kin ga yana da opinion in cewa duk vote inda an kai casting komi belong to political party. Kin ga wannan tun akwai banci. Shi kuma na Gusau yana ganin cewa a'a, vote inda an kai casting ba suna belonging to political party ba ne, suna ga ɗan takara. Kin fahimci wannan? Sannan ƙara wani bi ina son ki gano cewa ba dole ba ne ƙarar da akwai Federal High Court Abuja da ta Gusau ya zama to iri ɗaya ne. Ba dole ba ne ko ƙarar su kina cewa ta defections.
Ko da canjin shi kan da kila
Yanzu akwai wani abu guda inda zaki gane ƙara mi kake challenging ya danganta da deposition in ka, averment muke ce mashi, sai a duba a gani menene kai kai ne. Sannan akwai wani abu ga ƙara, sai ki ji wani ya ce, "Ah, to ai ma na yi nasara kotun kaza irin ta Federal High Court guda ta yi nasara, amma an kai ta Abuja ba ta yi ba." Tun wurin sa ƙara ta Gusau sai ki duba cewa waɗanda na sa ƙara ma suna da hurumin sa ƙara. Akwai abin da muka ce ma proper parties ne, waɗanda abun suna da damar sa, waɗannan suna da locus. Sadda ni ji akwai sadda ɗaya rana da ni shiga kotun wanda ake wannan ta gwamna Matawalle, abun da ma na ga sun fara yin PO, wato preliminary objection kan ƙara, suna ma ƙalubalanta waɗanda na sa ƙara, suna ƙalubalanta waɗanda na sa ƙara na cewa ba su ma da locus su sa ƙarat, wato ba su ma da hurumin su sa wannan ƙarat. So bambanci wani bi mutanen mu abun da ba su gane ba ga shari'a shine wanga alƙalin yana iya dogara ga abu sai hukunci ya watsar da abu bisa ma ga maybe ba ma 'yan takara na kaza, ko kuma abun da wanda bai san shari'a ba zai ɗauka sai ce ya yi wani shari'a na kaza. To shi kuma wanga alƙali can shi kuma ya danganta, maybe yana iya shi kuma alƙalin da a Abuja waɗanda na sa ƙara suna da locus, proper party ne, waɗanda suna cancanta su sa wannan ƙarar. Sai ya zama to argument su kuma nan inda yake so ya basing lalle sun argument su ga abun da sun kai da position ya gamsu da wannan. To wannan ƙarar da abu so watakila an kore ta ne misa ma waɗanda na sa ƙarar ba su cancanta su sa ba, amma kuma za ki ga duk ƙara ce dangane da defection na gwamna da gwamna. So za ku in za ki wa ƙara adalci ko mi, sai ya zama to kana da full knowledge ko clear pictures about ita ƙara kanta, sai ki gani suka roƙo me. Yanzu ne kin ka ce mani in faɗa miki prayers da Federal High Court Abuja ga da ta yi da ta Gusau, kin ka ce in faɗa ma abin da suka roƙo, ban sani ba, ban karanta process ɗinsu ba, ba lauyan su nake ba, ban da access da document ɗinsu, ina da ayyukan da zan yi, to me kai ni duba document ɗinsu ko wani abu? Kin fahimci wannan? To zafu ina ganin cewa da alƙalin na Gusau da alƙali na Abuja, sai in ce musu cewa wanga bai daidai ba ko wanga bai musu adalci ba.
To yanzu barista, me wace dangantaka ko kuma alaƙa kake gani ga hukuncin ita waga kotu da aka yi ma jihar Ebonyi da shari'ar da aka shigar gaban sama alƙali again wadda PDP ta shigar kuma ta nemi a saka gwamna da 'yan majalisu yanzu wadda ake yi a Abuja? Akwai wata dangantaka kuma wace makoma kake kallon ma shari'a tunda alƙali ɗaya ne? Kuma kamar yadda kace, duk da yake grounds na ya bambanta, amma mu da ake kira lay people muna kallon cewa duk maganar jayayya ce ta maganar canjin sheka. Shin alƙalin zai iya contradicting kai ne ga shari'ar Zamfara?
So abun da nake so ka gane shine ka riga ka gamsu da bayanin da ne tun farko.
Kwarai ku.
Ka faɗi na cewa ai ya danganta da deposition ɗinsu. To amma duk da haka dole ne a samu inda ground ɗinsu sun ka je similar. Ko da ba su je similar ba, yanzu shi lauyansu In ya ga wanga hukunci da ya taho ko bai ba, akwai abin da muka ce ma amendment.
Don haka yanzu an haska mai.
Zai ce, "A to mu gani cikin grounds ɗinku da mi kun ka sa, bari in je in yi amending kaza."
Kuma doka ta yarda.
Ta doka ai akwai wannan.
Practice direction din ya yarda.
Yes, of course, of course.
Okay.
Yana da mai amending ɗin abubuwan shi. Sai ce, "A to bari in zo in yi amending ɗin abu." To abin da nake so ka gane, ka gaito ni nan ne a matsayin lawyer.
Ƙwarai ku.
Don abin da ka faɗa masu kallo cewa lawyer. Amma da cewa kai ka gaito ni ma ɗan siyasa ko imi kuma ɗan siyasa ne, amma kuma lawyer ne, yana da masaniya abu, amma ga abin da ka faɗi sai ka fara faɗin ɗan siyasa, da sai in faɗa ma opinion ina. Dokar mu ta lauyoyi ta haramta mana cewa idan case na gaban kotu ga da kai predicting ka ce ga abin da zai faru.
Gaskiya.
Dokar mu ta lauyoyi ta haramta mana haka.
To.
Inda yanzu ba sa ka an kai ba kai ma wannan tambaya don in ansa ka gani ne ka ce lauyan da kun kai hira da shi ga ya can an kama shi ko
A'a, ba ai ba don shi ba, mu da ba muna idan mu ilmantar al'umma.
shi ne.
Dama abin da muke so mu gano akwai alaka ko me kake ganin zai iya faruwa.
To gaskiya tsakanin da Allah, yanzu ka na baka wani abu cikin hikima.
Ai hasashe ne. I understand, eh.
Abin da na ba cikin hikima shine cewa yanzu wancan lauyan cikin ground ɗinsu ko nasu bai ciki, zai rushe ya gani wani ground ne kun kasa wanda kotu ta riƙe gari shi, especially wanda ta ce vote belong to political party.
Don haka yanzu an haska mai ya gani.
Ka gane, an haska maka tunda ana da damar ma a yi amending na kan gane averment ɗinka da kana da damar kai wa'annan abun ka ɗan sabunta su ka gyara abun da ba ka yi ba.
Ai walƙiya ya leko.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.